Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban ƙayataccen littafinmu.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
A baya mun tsaya inda tana ɗakin ta kwance ƙirjinta ke ciwo, sai dai ko anti ta ƙi ta faɗawa. Tana cikin wannan hali Zee da Minat suka shigo. Miƙewa ta yi cikin farin cikin ganin su, ta ce, "Zee, Minat, sannunku da zuwa. Yau manyan baƙi muke da su a gidan nan." Lokaci ɗaya suka harare ta kafin Zee ta ce, "Kin kyauta Beti, kin daina zuwa makaranta, kin kashe waya." Kare da kai ta yi cikin sanyi ta ce, "Ayya, ku yi haƙuri, waya ce ta faɗi. Dama kuma ina so zan je gurin ku, sai gashi Allah ya kawo ku. Sai gashi Allah ya kawo min ku har gida." A nan ta ba su labarin aurenta da za a yi, shine dalilin barinta makaranta. Sai dai ta ɓoye masu ba ta so da kuma labarin Al'amin. Ta dai ce da su haɗin tun tana ƙarama ne. Dan Beta akwai zurfin ciki. Ai farar suka yi mata tsiya kafin daga bisani Mina ta ce, "Gaskiya Beti za mu yi kewarki." Cikin damuwa Zee ta ce, "Bari ke dai wallahi, har na fara ji na wani iri." Haka dai suka yi ta ji mamun su sai yamma sosai suka bar gidan da alƙawarin za su sake dawowa don shirye-shiryen biki. Yau saura sati 2 biki, gobe ne za su wuce Sudan, a can za a yi komai ya ɗaurin aure. Daga can a kai amarya gidanta da ke Singapore tare da su Zee da Minat za a je. Idan kuka ga yadda Beti ta koma, abin zai baka tausayi. Ta rame, ta yi sanyi sosai. Koyaushe za ka same ta ta yi shiru tana tunani. Anti na iya ƙoƙarinta wajen lallashinta da kwantar mata da hankali. Zuciyarta yau ta ƙi tankwasuwa da abin da take muradin so. So take ta ga Al'amin su yi ban kwana, hakan yasa ta shirya ta fito ba tare da ta bari anti ta ganta ba. Masu tsaronta na ganin fitowarta suka taso, ta ce, "Ku tafi kawai, bana buƙatar rakiya, ba nisa zan yi ba." Ta ɗauki sabuwar motar da yayi Sa'id ya saya mata, ta bar gidan cike da tunani ya Al'amin zai ɗauki magana aurenta da waninsa. Al'amin, na kula ba ciwo ne kaɗai matsalarka ba, kana da wata damuwa a ƙasan zuciyarka da kake ɓoye min. Ka faɗa min damuwarka, idan ba zan iya yi maka maganinta ba, sai na ma addu'a. Ya fi ka bar abu a ranka yana cinka. Baka da uwar da tafi ni, ni ya fi cancanta da ka faɗa wa damuwarka. Bai kamata ka ɓoye min damuwarka ba ɗana. Inna da ke zaune gefen shi ta Inna da ke zaune gefensa ta faɗa kamar za ta yi kuka. Al'amin ya tashi zaune da ƙyar don kuwa yana jin jiki. Ya yi sati a kwance, ko ina bai iya zuwa ba. Masallaci kawai yake zuwa. Ya je asibiti an tabbatar masa da jininsa ne ya hau. Ya rage yawan tunani. Idan ba haka ba ciwon gaba zai yi, wanda hakan zai iya janyo masa matsala. Damuwa kan yanzu ya fara tunda ya rasa Aishansa. Duka farin cikinsa, natsuwarsa sun tafi. Ɗaura kansa ya yi a kafaɗar Inna. Cikin damuwa ya baiwa Inna labarin soyayyarsa da Beti da kuma abin da ya faru na hana shi ganinta da rashin samunta a waya. Inna da ƙwallata saboda tsananin tausayin ɗanta. Cikin tausayi ta ce, "Ayya ɗana, dan dai na san lamari na soyayya, Allah ne ke sa wa bawa, Kuma na san halinka baka da kwaɗayi da son abin hannun wani. Da na ce me ya kai ka faɗawa soyayya da 'yan masu kuɗi. Haƙiƙa na sani Aisha ba ta da girman kai da ƙyamar talaka kamar wasu masu kuɗin da ka kamar wasu masu kuɗin da ka same ta da na yi matuƙar farin ciki. Ina yaba hankalinta. Nasiha da zan yi maka shine ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Mafi akasarin abin da mutum ke so ba shine alkhairi a gare shi ba. Ka ci gaba da addu'a, idan matarka ce ko duk duniyar nan za su taru su ƙiƙa, wallahi sai ka aure ta. Idan kuma ba matarka ba ce, ko duk duniyar nan za su taru su so ka, ba za ka aure ta ba. Na haka damuwa da tunani ba naka ba ne. Miƙa wa Ubangiji lamarinka kai masa kuka. Miƙa wa Ubangiji lamarinka kai masa kukanka zai share ma. Ka kai masa kukanka zai share ma. Nasiha sosai ta masa tare da kwantar masa da hankali. Ai kuwa sai ya ji damuwarsa ta ragu. Wata natsuwa ta saukan masa. Rungume ta yi yana faɗin, nagode innata. Allah ya bar min ke, insha Allah zan yi amfani da nasiha ki. Murmushi ta yi tana shafa kansa ta ce, na ji daɗi. Allah ya yi maka albarka. Bari na tashi na je gidan kawunka duba shi, kwana 2 bai da lafiya. Ciwon ka ya hana ni zuwa duba shi. Tunda na ga da sauƙi zan je, amma ba zan jima ba. Sai kin dawo ki gaishe shi da jiki, ya faɗa yana mai kwanciya. Lokacin da ta bar layin su ya Sa'ib ya kunno kan motarsa ya ganta. Abin ya bashi mamaki. Na zata kuma ita ka Abin ya bashi mamaki, ina za ta kuma ita kaɗai? Ba tare da wani dogon tunani ba ya juya motarsa ya bi bayanta. Faiz da ke zaune a gefen sa ya ce, ya dai abokina, ina za mu kuma? Za ka gani, ya bashi amsa a taƙaice. A ƙofar gidan ta yi bakin ta zauna tana tunanin yadda za ta yi. Ta so ta same shi kantin Lawan, sai dai kash, kantin a rufe yake. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta shiga gidan, duk kuwa da kunyar inna da take ji. Da sallama ta shiga gidan, sai dai shiru kamar ba kowa. Ƙofar ina ta kalla a rufe, alamar bata nan. Ta maida dubanta ga ƙofar Al'amin, alamar yana nan. Sallama ta yi tare da faɗawa ɗakin. Fitowarsa wanka kenan, ƙaramin tawul ne ɗaure a jikinsa. Yana zaune a bakin katifa yana shafa mai. Faiz ya ce, malam ka ce da ni Faiz ya ce, malam ka ce da ni amarya ta ka gani, shikenan ka ajiye ni a nan. Idan ta fito sai mu tafi gurin foton a motarta. Kai sai ka yi tafiyarka. Ya isa bai ce da shi komai ba sai ma fitowa motar da ya yi, ya nufi gidan da ya ga ta shiga. Haka nan zuciyarsa ke bashi gurin ɗan iskan yaron nan ta zo. Faiz ya fito yana faɗin, Sa'id, wai lafiya ya zaka shiga gidan mutane? Ganin ya ƙi kula shi yasa ya ce lallai ba lafiya ba. Bari ya bi shi ya ga me ke faruwa. Kai tsaye ƙofar ɗakin da ya ga takalminta ya shiga. Sanda idanuwanta ya faɗa kansa, da sauri ta rintsa idanunta ta juya da sauri za ta bar ɗakin. Cikin ruwan murya ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Jin ta yi karo da mutum ya sa ta yi saurin buɗe idanunta suka faɗa cikin na Yaya Sa'ib da yake ƙoƙarin shigowa. Ai kawai sai ta koma ciki da gudunta ta ɓoye a bayan Al'amin tana ƙwalla ihu. Cikin sauri Al'amin ya idda zuza jallabiyar da shigowar Beti ya sa yi saurin janyo ta, dama tana ajiye gefensa. A ruɗe ya riƙo ta yana tambayar ta, Aisha na, me ya faru? Jikinta sai rawa yake, ta kasa cewa da shi komai. Sai ƙofa take kallo. Hakan ya sa ya kalli ƙofar ya gansa a tsaye. Sai wuce suke. Sa'ib ya nufo sa a fusace. Yana zuwa ya ɗaga hannunsa sai mare shi. Alamin ya yi saurin riƙe hannun cikin ɗaura fuska ya ce, a wani dalili za ka mare ni? Ya Sa'ib ya fito da ido cikin mamaki da takaici ya ce, lallai ya kana da bakin magana, na ganga da ƙanwata ka ce a wani dalili? Sakin hannun ya yi tare da yin murmushi kafin ya ce, na sani duk da ba sanin ka na yi ba, kamar ku kaɗai ta tabbatar min da kai waye a gurinta. Amma a tunanina ban ma laifin da har zaka kai ga duka na ba. Amma idan na ɓata wa yayanmu rai ina neman afuwa. Ya ƙarasa magana yana mai haɗa hannayensa guri ɗaya. Takaici ya rufe yayi Sa'ib. Cikin ɗaga murya ya ce, kai ɗan iskan talaka da kai, ɗan iskan talaka da kai, ka isa ka ce za ka faɗa min magana? Na ga ƙanwata a ɗakinka ka ce a wani dalili zan dake ka? Kai ga ka ɗan iska mai lalata 'ya'yan mutane, to bara ka ji ƙanwata ta fi ƙarfinka.
Ta wuce ajinka. Idan ma kwaɗayi ne da son abin duniya ya sa ka cusa kanka inda Allah bai kai ka ba, to tun wuri ka yi wa kanka nasiha ka fita hanyar ƙanwata. Idan ba haka ba wallahi tallahi ba kai ba kaf danginka ka janyo musu masifa. Gaskiya ne ni talaka ne, amma ba mai zuciyar kwaɗayi ba, ba kuma mai nakasassar zuciya ba. Ƙanwarka na ganta ina so. Soyayya ta gaskiya ba don na lalata mata rayuwa ba, dan ba halina ba ne, ba kuma zan fara kan abin da nake wa ƙauna ta fi sabilin layi ba. Dan haka wannan tunaninka ne kawai. Ban so ta dan kuɗin ku ba, ban kuma ɓoye mata ba, ta yadda da ni a hakan ta so ni. Da haka maganganunka ba za su sa na daina son ta ba ko na guje ta. Sai dai idan ita da kanta ta ce ba ta yi da ni. Dole zan bar ta ba dan na so ba. Sannan kai baka isa kai min abin da Allah bai nufa ya same ni ba ko dangina ba. Cike da takaici ya Sa'idu ya nufi bayan Al'amin zai janyo ta. Ta yi saurin ja da baya tana faɗin, "Na Allah yaya, ka yi haƙuri ka je, yanzu zan dawo. Wallahi magana kawai za mu yi." Ta ƙarasa magana cikin kuka. "Wallahi bai ci idan baki zo mun tafi ba ranki zai ɓaci. Zan ɓaɓɓalla ki fa. Dan kin ga muna lallaɓa ki shine zaki nemi ki raina mu akan wannan ɗan iskan talakan ko? Wayyo yaya, please ka daina zagin sa. Me ya laifinsa dan Allah? Dan kawai ya so ni shine laifinsa? Me ya bambancin talaka da mai kuɗi? Duk fa ɗaya ne a gun Allah. Sai wanda ya fi bauta masa shine ya zarce talakan ko mai kuɗi. Ka daina wannan yaya, ka daina wannan yaya, san ba kyau. Kuma ni ba komai ya kawo ni nan ba. Kuma ni ba komai ya kawo ni nan ba. Gobe za mu bar ƙasar, ban kwana kawai fa na zo mu yi. Dan Allah yaya ka bani mu yi magana dan Allah." A fusace kawai bakin ta bugu. Al'amin ya yi saurin janyo ta jikinsa. Hakan ya sa bai same ta ba. Cikin sanyi Al'amin ya ce, "Ka yi haƙuri, za ta bi ka, ba sai ka dake ta ba." Yana gama faɗa ya riƙo hannunta suka fito ɗakin. Sai da suka kai ƙofar gida ya ce, "Ina motarki?" Ta nuna masa da ɗayan hannun sai da ta zauna ya ce, "Aisha na, ki haƙuri, ki je gida, an jima ƙarfe 5 na yamma zan zo, amma sai dai ki fito. Saboda na je mai gidan ku ya ce an ce kar ya kuma bar Saboda na je mai gadin ku ya ce an ce kar ya kuma bari na na shiga, gashi kuma ba a samun wayarki, me yasa?" Kallon su ta yi kafin ta sunkuye da kanta cikin murya kuka ta ce, "Yaya ya ƙwace wayar kuma." Tsawar da yaya Sa'id ya yi mata ne yana ta ƙarasa magana. "Wallahi bai ci idan baki bar gurin nan ba ranki zai ɓaci. Zan sa a hallakar da wannan ɗan iskan da yake hure maki kunni." Da sauri ta rufe ƙofar tare da yi masa ki ta bar unguwar tana kuka kamar ranta zai fita. Na dawo kare ka ba dai kai ɗan iska ba, ga ka talaka sai faɗin rai da nuna isa, za ka san ka tafka babban kuskure shiga gonar da ba taka ba. Ya bar gurin a fusace ya shiga motarsa, suka bar unguwar. Fa'iz da tun faruwa al'amarin ya kasa cewa komai, tsabar takaici da kishi sun rufe shi. Dama rufe shi suka yi, yarinyar ba shi take so ba, tana da wanda take so, a ɗakinsa take zuwa. Lallai aiko autan mata ce ya barta. Dan a tsarinsa baya da burin auren macen da ba ta son sa, dan bai ga riba hakan ba. Da aurensa ma sai ta dinga hulɗa da saurayin. Kai ina, ba zai yiwu ba, dole ne ma na san abin yi. Sai ya ɗan kalle shi kafin ya maida hankalinsa ga hanya. Ya ce, "Fa'iz, ka kwantar da hankalinka, kawai wannan ya tayar ma da hankali, bai ji bata isa ta ƙi aurenka ba. Shi kuma wannan ɗan iskan yau zan sa a yi masa Shi kuma wannan ɗan iskan yau zan sa a koya masa hankali, sai ya yi nadamar da ko wani ya ga zai yi soyayya da 'yan masu kuɗi zai hana. Faiz murmushi ya cikin takaici ya ce, "Sa'id kenan, me ya laifinsa? Ita fa ta kai kanta gurinsa, ba shi ba, don haka idan dai dan ni ne kar ka yi masa komai don Allah." Daga haka ba wanda ya sake cewa komai ya suka isa gida, kowa da kalan nazarin da yake. An ta shiga ɗakin Beti da plate ɗin abinci a hannunta ta tarar bata nan. Ajiyewa ta yi tare da zama kan kujera tana jiranta don a zatanta tana ban ɗaki. Jin shiru ya yi yawa ya sa ta yi tunanin leƙawa ban ɗakin daga ko lafiya. Tana turawa ta ga wayan ba kowa, lamarin ya tsorata ta. Ko ina na gidan ta duba bata ganta ba. Hakan ya sa ta fito harabar gidan ta bai ma'aikata aka tabbatar mata da an ga fitarta. Haka ta koma ɗakin da ta zauna tana tunani inda bai ta je. Tana cikin jimami Daɗi ya dawo, har zai wuce ɗakin sa ya fasa.
Ta nufi ɗakin Beti ta bata nan. Hakan ya sa ya yi sashin anti. Da sallamarsa ya shiga, anti ta miƙe tsaye ta yi masa sannu da zuwa cikin ladabi. Ina Beti? Na je ɗakin ta bata nan. Cikin faɗuwar gaba ta ce ta ɗan fita nan amma ba jimawa za ta yi ba. Ya fara magana cikin faɗa. Saboda me zaki bata ta fita bayan kin san na hana ta fita? Ka yi haƙuri, wajen Zainab ta je. Fu ya fice ba tare da ya sake cewa da ita komai ba. Ajiyar zuciya ta yi a ranta ce gara haka da dai ta ce da shi ba ta nan. Da dai ta ce da shi bata san fitar ta ba, bari za ta yi zuwa anjima da gani idan bata dawo da wuri ba sannan ta san abin yi. Maganar Daɗi ta jiyo sama-sama ya sa ta fitowa ta ga me ke faruwa. Dadi yana fitowa babban falo ya haɗu da Beti ta shigo da gudu tana kuka. Cikin sauri ya riƙo ta suka zauna kan kujera yana tambayar ta. Beti, lafiya ke da waye ya taɓa min ki? Lafewa ta yi jikinsa tana ci gaba da kukanta. Bata bari ta ce da ba tare da ta ce da shi komai ba. Hakan ya ɗaga masa hankali matuƙa. Allah ya sa ‘yar tasa ba gamo, Allah ya sa ‘yar tasa ba gamo ta yi ba. Fitowar anti ya yi daidai da shigowar su yaya Sa'id. Da sauri Daɗi ya ce, yauwa Sa'id, zo ka tambaye min ita abin da ke damunta, ta ƙi ta min magana sai kuka take. Zama yi kafin ya ce, Daɗi ƙyale ta, kukan rainin hankali ne. Ni kawai take. Zama yi kafin ya ce, Daɗi ƙyale ta, kukan rainin hankali ne kawai take a gidan nan. Saurayinta na kafin ya ce, Daɗi ƙyale ta, kukan rainin hankali ne kawai take. A gidan saurayinta na ganta dan na koro ta shine take wannan kukan. Na ya ba su labarin abin da ya faru. Dadi ransa ya yi matuƙar ɓaci. Zuciyarsa ta rufe har bai san sanda ya rufe ta da duka ba. Da ƙyar anti da Fa'iz suka ƙwace ta a hannunsa, faɗa yake sosai. Aisha, kin cuce ni, kin ci amana ta. Tarbiyyar da na gina ki da ita kenan zuwa ɗakin saurayi. Beti da take jikin anti tana kuka tunda ta yi wa Beti da take jikin anti tana kuka tunda wayenta Daɗi bai taɓa dukanta ba. Kai ita bata taɓa sanin zafin duka ko faɗa ba sai akan wannan auren. Sai dai maganganun Daɗi sun fi komai ɗaga mata hankali, wanda ya sa ta yin da na sanin biye wa zuciyarta zuwa gurin Al'amin. Tunda ta sani ba da wata mummunan manufa ta je ba kamar yadda suke zato, amma ta ya za ta fahimtar da su? Maganar Faiz sai ta dawo da ita daga tunanin da take. Dadi, ina neman alfarma don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka bata ta auri wanda take so. Idan dai dan ni ne wallahi na haƙura, kuma zan yi wa Abba na bayani zai fahimta. Kaka zargi Beti da komai, kuskurenta ɗaya zuwa ɗakinsa da ta yi, bayan wannan bana tunanin da wani abu. Ka yi haƙuri Dadi, ka fahimce ni ka kuma gafarce ni idan na ɓata ma rai. Daga haka bai sake cewa komai ba, ya sunkuya da kansa ƙasa saboda irin kallon da Dadi ke masa. Gyaran murya Dadi ya yi kafin ya ce, ba zan ga laifinka ba Fa'iz, ba kuma zan tilasta ma ba. Zan yi magana da abbanka. Ya juyo da kallonsa ga Beti cikin faɗa ya ce, kin kyauta Aisha, kin nuna ban isa da ke ba, ban isa na sa ki ko na hana ki ba. Shikenan sai ki tura ma yaron yau ina so na gan shi. Sa'id, ka bata wayarta. Haba Dadi, kaka biye wa Beti, yarinya ce san bata san inda yake mata ciwo ba. Sa'id, ka yi abin da na ce. Cikin tashin hankali Beti ta matsa kusa da shi. Cikin muryar da ta ji kuka ta ce, Dadi ka yi haƙuri ka yi min rai. Wallahi ban je da wata manufa ba ko dan na ƙi yin biyayya gare ka ba. Dan Allah Dadi ka yafe min, wallahi zan aure. Tsawon da ya daka mata ne ya sa ta haɗiye sauran maganar ba tare da ta shirya hakan ba. Bana buƙatar wata magana, ki yi abin da na ce. Idan ba haka ba wallahi kin ji na rantse zan ba da ke sadaka kowaye. Daga nan ya tashi ya nufi ɗakinsa yana faɗin, Zainab ki same ni ɗaki. Faiz miƙewa ya bar falon cikin damuwa, ya sani zai ji jiki na rashin Beti, sai dai hakan da ya yi shi ne daidai, don ba zai iya aurenta ya kasance gangar jikinta ne kaɗai a tare da shi, zuciyarta na gun wani ba zai yiwu ba. An wuce ɗakin Dadi cikin faɗuwar gaba da tunanin me zai faru. Ya Sabi ya kai mata rankwashi a ka, wanda ya sa ta saki ƙara cikin jin haushinta ya ce, kika kuskura kika nacewa auren fakirin nan, Allah daga ni Dadi za mu cire hannunmu a cikin al'amuranki, banza mara tunani. Yana talaka me ya ci me ya baki. Ki rasa abin so sai talaka.
Wanda idan ya samu na yau da ƙyar tunanin inda zai samu na gobe zai yi. Faɗa sosai ya yi mata kafin ya je ya ɗauko mata waya ya jefa mata a jiki ya bar falon yana ta mita. Ita dai komai bata iya cewa da shi ba, sai kukanta take. O dama ya lafiyar kura ballantana an taɓo ta. Ta riƙe wayar tana tunanin mafita. Ta kira Al'amin ko kuwa idan kuma ta ƙi kiransa Daddy zai haɗa ta da kowa ma, kai gara kawai ta kira shi. Da dai a haɗa ta da wani kuma wai sadaka tab. Haka dai ta zauna tana saƙawa da warwarewa. A hankali anti ta turo ƙofa yana tsaye a bakin windo ya goya hannayensa a baya. A baya ya ba ƙofa baya. A hankali ya fara magana ba tare da ya juyo ba. Zainab, abin da kika min kin kyauta kenan? Da sanin ki bai ta ji ɗakin saurayi, sannan na zo na tambaye ki kin min ƙarya. Idan yadda kika haifa ce zaki yi mata irin wannan tarbiyyar? Amana da na bar miki kenan. Cikin rawar murya ta ce, ka yi haƙuri, kuskure na ɗaya da na ɓoye ma gaskiyar magana. Amma wallahi tallahi ban san fitar Beti ba. Ni ma dubawa na yi na gabata na. Ban kuma ɓoye ma don wata manufa fa sai don gudun kar ka yi faɗa. Amma ka san ba zan taɓa cewa da Beti ta je wani gun da zai iya zama illa ga rayuwarta ba. Ban ci amana ba, ba kuma zan taɓa ci ba, ka sani. Juyowa ya yi suna fuskantar juna kafin ya ce, ba zan taɓa yadda da wani zancen ki ba, domin tun farko kin tabbatar min da sanin ki ta fita. Kin karya alƙawarin da muka yi wa juna. Ina so a yau ɗin nan ki bar gidan nan, na sake ki saki ɗaya. Duk da kin ɓata min rai, hakan ba zai sa na manta alkhairan da kika yi wa yarana ba. Dan ya wata 'yar akwati ƙarama mai kyau ya miƙo mata. Ga wannan ki riƙe, kadarorin da ke ciki za su ishe ki komai a wannan rayuwa. Murmushin takaici ta yi kafin ta ce, ka riƙe kayanka, bana buƙata, amma ka sani ni ban karya alƙawari ba, kai ne ka karya alƙawari, idan ka manta bara na tuna maka. Bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan. Zaune take kan gado, fuska ta lulluɓe da mayafi, kuka take sosai tana tunanin ta ya za ta zauna da ubangidanta kuma mijin Momi wacce ta riƙe ta tamkar yadda ta haifa. Shigowarsa ce ta sa ta saurin sauka daga kan gado ta sunkuya cikin girmamawa ta ce da shi, sannu da zuwa. Yawa ya amsa bayan ya zauna gefen gado. Ya ɗan kalle ta kafin ya yi gyaran murya shi. Zainab, ina so ki bani hankalin ki nan mu yi magana ta fahimta, kin ji? Gyara zaman da ta yi kan kafet cikin natsuwa ta ce, I yallaɓai, ki yi haƙuri da maganar da zan faɗa miki, magana ta gaskiya ba zan iya zama da ke a matsayin matata ba. Ina miki kallon kamar yadda marigayiya ta nemi na ɗauke ki ɗiya, har yanzu a hakan na ɗauke ki. Na amincewa aurenki saboda ina so na rayu da yarana. Ke ma na san saboda ba kya so a raba ku kika amince. Wannan yasa na yanke hukuncin za mu zauna da juna kamar da ba tare da kowa ya sani ba. Duk lokacin da kika so rabuwa da yaran, a shirye nake da na sallame ki. Yaya, kin amince? Ya yi mata tambaya yana mai zuba mata idanu. Ko kaɗan bata jawo shin maganarsa ba, don ta san gaskiya ne ya faɗa. Hakan ya yi mata daɗi, hannun ta sa tana mai share hawayen da ke zarya a fuskarta. Ba tare da dogon nazari ba ta ce, ba komai, na amince, amma ina so ka min alfarmar bari na a gidan nan har sai ranar da Beti ta yi aure. A ranar na yi alƙawari zan bar ku. Cikin mamaki ya ce, Zainab, shekarar ki 15, Beti shekarunta 4 da 'yan watanni, amma kike magana za ki zauna ba tare da abokin rayuwa ba tsawon wannan shekarun? Kakka damu, zan iya. Ai shi yasa na nema hakan saboda ban san wace irin mata za ka aura ba. Kar ta zo ta ƙuntata masa a ranar da Momi za ta rasu, kafin su tafi ta bar min amanar su. Aisha ya zama dole na riƙe wannan ta bar min su Aisha ya zama dole na riƙe wannan amana. Da rantsi ta ƙarasa magana cikin shashsheƙa kuka. Ganin ta dage yasa ya ban magana ya yi mata sai da safe. Bayan fitar ta yi shirin kwanciya, hankalinta kwance. Duk wani damuwa da zulumi ya gushe a zuciyarta. Ta zo ta ɗauko Beti su kwana tare, sai dai gudun tambayar ta dalili yasa dole ta haƙura ta yi bacci ita kaɗai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa.
Kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace.
A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujen shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujen shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.